Sai Allah ya
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ubangiji subhanahu wataala ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A yau daga ranar da wannan aya ta sauka an halatta muku dukkan abin da yake kyakkyawa ne wajen ci ko kuma wajen sha. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Abincin waɗanda aka bai mu littafi halal ne a gare ku, kuma abincin ku halal ne a gare su. To lafazin abincin waɗanda aka bai mu littafi, idan an ce kalmar ta'am ya ƙunshi al'amura guda uku. Na farko azzaba'i, dangin abin da suka yanka. Abu na biyu kuma at-ta'am mimma ajraw fihi hilatahum, abincin da suka sana'anta da hannunsu. Sannan kuma at-ta'am min ghairi zaba'ih mimma lam yujru fihi hilatahum, dangin abincin da ba sarrafa shi da hannu. To wanne ake nufi cikin wannan aya? Shin ana nufin dangin abin yankan su, ko kuma ana nufin dangin abincin da su suka sarrafa da hannunsu, kamar a ce sun yi lemon zaki, kamar a ce sun yi kunun zaki, ko sun yi zoɓo rodo, ko sun yi biredi, ko sun yi gurasa, ko sun yi kosai, wannan kaga sun sarrafa shi da hannu. Ko kuma dangin abinci wanda ba su sarrafa da hannu ba, mallakar su ne kawai, kamar kayan marmari, lemo, ayaba, gwanda, abarba, data, gauta, yalo da sauransu. Kaga waɗannan a iya cewa ta'amuhum, kasancewa su suka noma, mallakar su ne. Wancan ma wanda suka yanka a iya cewa ta'amuhum, kasancewar yankan su ne. Wannan kuma wanda suka sarrafa da hannu shi ma a iya cewa ta'amuhum, kasancewa su suka sarrafa shi, su suka dafa, su suka gasa, ko su suka soya. Wanne ake nufi da aka ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum? Abincin waɗanda aka bai mu littafi halal ne a gare su. To kusan ijma'i ne cewa abin da wannan aya take nufi da ta'am a nan shine zaba'i, dangin abin da suka yanka. Shi ne ake maganar halaccinsa, dangin abin da suka yanka in sun yanka halal ne ku, irin yadda kuma in kun yanka halal ne. To amma ya riƙe kuma abin da suka yanka, dangin abin da suka yanka iri uku ne shi karan kansa. Domin ya iya dangin abin da suka yanka wanda yake haram ne a kanku a cikin nassin littafin, kuma su ma haram ne a littafin, kamar alade. Ina fata an fahimta. Sai suka zo suka yanka, kaga ya zama ta'amul ladina utul kitab, amma zaka ci? Ba za ka ci, saboda alade an riga an haramta maka shi a qur'anance, a hadisance, kuma su din ma da suke ci haramun ne ko da a cikin littafin. Ina fata an fahimta. Ko kuma dangin abin da su aka haramta su kadai a littafin su, kai ba a haramta maka ba, a asalinsa kai ba a haramta maka shi ba. Kamar Ubangiji ta ala ce wa alal ladzina hadu harramna kulli dhi zufur, waɗanda suke ahlul kitab mun halatta musu dukkan abin da yake zufur, wato Yahudawa kenan. Wato waɗanda suke Yahudawa mun haramta musu dukkan abin da yake zufur, zi zufur, ma'abucin farci. Malamai suka ce zi zufur daga cikin dabbobi shine in ma dabbar da take da yatsun kafa kuma yatsun ke da farci a jiki, ko kuma dabbar da take da kokoto, duk ta shiga cikin zi zufur. Da haka a cikin wannan jimina ta shiga ciki, sannan agwagwa ta shiga ciki da sauran dabbobi biyu zufur. Dukkan waɗannan haramun ne kan Yahudu su ce su. To sai ba Yahude ya yanka wannan zai ci, ko ba Yahude ya yanka wannan zai ci, wato ya yanka jimina ko ya ce ko zai yanka raƙumi ko zai yanka wato ainihin agwagwa zai ci. Ya halatta ku ko bai halatta ku? Domin Allah ce ta'amuhum, abincinsu. To lokacin da Allah ce abincinsu, yana nufin wanda yake halal a kansu ko wanda ba halal ba ne a kansu?
Waɗansu malamai suka ce ana magana ne akan wanda yake halal akan su. Waɗansu malamai suka ce a'a, nan gurin fa ba a magana menene halal akan su, menene ba halal akan su ba, abin da ake so kawai yankan su. Ya rage abin nan da suka yanka, shin yana cikin dangin abin da ake ci a musulunci sai ka ci, ko da su a ka'idar littafin su an haramta musu shi, in dai a musulunci an halatta cin sa to kai sai ka ci. A'a, bai halatta ba a ci a musulunci, to su suka zo suka yanka za su ci, to dan kawai sun yanka baya halatta maka cin sa. Ina fata an fahimta. Wannan ra'ayin ya fito da ma'anar fili, wa ta'amul ladzina utul kitaba illul lakum wa ta'amukum illul lakum. To ya rage sauran nau'ikan abincin can guda biyu da muka yi magana akan. Na farko wanda suka sarrafa da hannunsu, na biyu kuma wanda ba su sarrafa da hannunsu ba sun mallake shi. Idan muka ce wanda ba su sarrafa da hannu ba, kamar lemo, ayaba da gwanda da sauran kayan marmari, wannan kaulan wahidan ya halatta ta ci. Idan ahlul kitab ka mallaki wannan daga hannunsu ta hanyar saye ko sun baka kyauta, wani bai Yahudi, wani kirista ya baka lemo, ya baka ayaba, ya baka abarba, ko ka saya a hannunsa, ya halatta ka ci kaulan wahidan. Ba wani malami da ya saba kan wannan iyakacin bincike na. Amma idan abin da yake su ne suka sarrafa da kansu fa, kamar su yi maka zoɓo rodo, ya halatta ba Yahudi ya ce maka zoɓo rodo ka saya ka sha, ko kunun zaki, ko ta soya ayaba, ko ta soya abin nan wainar kwai da doya ka ci, ko kosai ko alale, ya halatta ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suka ce ya halatta, waɗansu malamai suka ce bai halatta ba. Waɗanda suka ce bai halatta ba suka ce dukkan abincin da sai da suka sarrafa, akwai yiwuwar su sarrafa shi da abin da haramun ne a cikin musulunci. Za su iya sa kitse na alade a ciki baka sani ba. Za su iya sa wani kitse na wani nama na dabbar da take ko da halal ce amma mushe ce a ciki, kai baka sani ba. Za su iya cakuɗa da najasa, za su iya cakuɗa da abin da haramun ne a asalinsa wajen sarrafawa. Tunda wajen dafa abinci kowace kabila tana da tunaninta wajen dafa abinci. Abin da yake burge wata baya burge wata, abin da wani ke cakuɗa ba shi wani ke cakuɗa ba, abin da wani ke garwaya ba shi wani ke garwayawa ba. To idan addini ya sha bamban, to kila mutum ya garwaya maka irin ababen da yake haramun ne kai a addinin ka cikin abincinsa, shi ba haramun ba ne ba, shi baya jin yayi laifi, shi baya jin yayi kuskure, ba da mugun nufi yayi maka ba, amma shi a addininsa ba laifi yayi ba. Wannan zance da malamai suka yi yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, cewa nau'in abincin da suka sarrafa in dai da wani abincin ya kamata ya kauce masa ƙarfi. Ina fata an fahimta. Amma wanda ba su sarrafa ba wannan babu komai, ka je ka ci in sun baka ta hanyar kai ka je ka sarrafa da kanka, ko kuma dama abin ba dafa ake ba, kayan marmari ne. Shine ma'anar wa ta'amul ladzina utul kitaba illul lakum wa ta'amukum illul lakum. Kaga daga yau kenan masu kosai da masu doya da masu wa ta'amul ladzina utul kitaba illul lakum wa ta'amukum illul lakum. To an ce abincin ku, abincin su halal ne a gare ku. To me hikimar kuma a ce abincin ku halal ne a gare su? Malamai suka ce hikimar da ke cikin haka al'amura ne guda biyu. Al'amari na farko, dan a nuna wato ya halatta kai musu kyauta ke. Kayan ka rago a gidanka, ka dafa abinci a gidanka dan wata munasaba, dan wani biki, dan kawai ka more a gida yau da gobe, ya halatta makwabcinka ba Yahude, Kirista ka ba shi ci. Shine ma'anar hikimar a faɗa maka halal ne a gare su. A'a, dan kai ka ɗauka ka ba su, dan ka zanto kana taimakekeniya, kana muwasati tsakanin ka, wato kyautata mu'amala da hulɗar zaman tare tsakanin ka. Ina fata an fahimta. Ɗaya kenan, hikima ta farko kenan. Hikima ta biyu da malamai suka faɗa, suka ce wannan na nuna mana cewa annal kuffara mukhatabuna bi furu'i shari'a, wato ashe kafirai waɗanda ba musulmi ba su kansu dukkan umarni da ke cikin alkur'ani da wanda yake cikin hadisi ba da mu yake mu kaɗai ba, har da su ɗin su ma da su ake. Ma'ana idan an kiraye yin sallah su ma an kiraye su yi, idan an kiraye mu yi azumi su ma haka, idan an ce mu yi aswaki su ma haka, idan an ce mu ci kaza su ma haka, mu bar kaza su ma haka. Duk dangin abin da aka ce mu yi to su ma an ce su yi. Bambancin mu da su shine mu za mu iya yi kai tsaye, su kuma ko da sun yi din bai inganta ba sai bayan sun furta kalmar shahada. Kalmar shahada shi ke nuna abin in sun ya inganta. In ba su yi kalmar shahada ba, har kawai suka yi sallah, suka yi azumi, suka yi layya, suka je aikin hajji ko umara, ko suka ciyar da miskinai, ko suka taimaka ga gajiyayyu, ba su da lada a wajen Allah.
Saboda mai sharaɗin karɓa shine ya kasance sun gina wannan bisa ga aqida ta gari, bisa ga imani na gari. An gane ko? Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Dole sai in mutum yana da imani yayi aiki nagari sannan ya zama karɓaɓɓe a wajen Ubangiji. Abin nufi dai ranar tashin kiyama za a tuhumce su da cewa ba su yi kalmar shahada ba, kuma za a tuhumce su da cewa ba su yi sallah ba, ba su yi azumi ba, ba su yi zakka ba, ba su yi istighfari ba, ba su yi salati ga annabi ba, ba su yi ciyarwa ba irin wanda ake buƙata mu yi a musulunci. Li'anna al-kuffara mukhatabuna bi furu'i shari'a. Babban ma hujja da ke nuna haka, za a tambaye su ranar tashin kiyama, ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku cikin wuta? Qalu lam nakum minal musallin. Kaga wannan ai furu'i shari'a. Wa lam nakun nut'il miskin wa kunna naqudu ma al-qa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Kaga da kansu za su ce ba mu yi sallah ba, ba mu ciyar da miskini ba, wanda wannan dai rassa ne a bayanin da malamai suke na bambanci tsakanin reshe da asali. Asali shine aqida ko tauhidi, reshe kuma shine ayyuka na ibada kamar sallah, kamar ciyarwa, kamar zakka da sauran al'amura. Kaga su da kansu za su ce lam nakum minal musallin. Idan hum mukhatabuna bi furu'i shari'a ke. Shine ma'anar wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Sai Allah ce wal muhsanatu minal mu'minat. Lafazin al muhsanat bis-sad, kuma sad din ay mata fataha. Al muhsanat yana ɗaukar ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko, al muhsanat ana nufin zawatul azwaj minan nisa, waɗanda suke da mata, waɗanda suke da maza kai cikin mata, su ne al muhsanatu. Kamar yadda Allah ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Kaga lafazin al muhsanatu a can gurin ana nufin zawatul azwaj, waɗanda suke da aure cikin mata. Sannan lafazin al muhsanat yana nufin ƴaƴa waɗanda ba bayi ba. Wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanat al mu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum al mu'minat. Kaga lafazin al muhsanat al mu'minat a nan gurin ana nufin ƴaƴa cikin mummunai mata, ƴaƴa waɗanda ba bayi ba, ba ku yangi ba, su ake nufi da wannan aya. Ina fata an fahimta. Sannan lafazin al muhsanat yana zuwa da ma'anar tsararru, katangaggu, wanda suka katangance kansu, suka tsare kansu, ba sa alfasha, ba sa zina, ba sa yawace yawace, waɗannan su ake nufi da al-muhsanat. Ubangiji ta ala ce wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wa la taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Kaga al-muhsanat a nan gurin ana nufin tsararru, kamammu, ba ya kamammu waɗanda aka kama ba, a'a kamammu waɗanda suka kame kansu, sun kame kansu ga barin zina, sun kame kansu ga barin alfasha, su ne al-muhsanat. To amma a nan gurin da Ubangiji ta ala ce wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum, wanne ake nufi cikin ma'anonin nan guda uku? Shin ana nufin masu aure cikin mummunai, masu aure cikin ahlul kitab, ko ɗaya ba a nufi? To me ake nufi da ayar? Shin ana nufin ƴaƴa cikin mummunai, ƴaƴa cikin ahlul kitab? Waɗansu malamai suka ce eh, haka ake nufi. Ko kuma ana nufin tsararru waɗanda suka katangance kansu cikin mummunai, tsararru waɗanda suka katangance kansu cikin ahlul kitab, yahudu ko nasara, waɗanda ba sa zina, su ne ake nufin an halatta muku ku aure su? Waɗansu malamai suka ce eh. Waɗansu malamai suka ce a biyan ake nufi, ta zanto ya kuma ta zanto ta tsare kanta. Wato dukkan wata ya cikin mummunai sannan wata ta tsare kanta, to ita ce in ka tashi neman aure zaka aura. Dukkan ya cikin ahlul kitab kuma wadda ta tsare kanta ba ta zina, to ita ce wadda aka halatta maka yiwuwar ka aure ta cikin matan ahlul kitab. Shine ma'anar wal muhsanatu min allazina utul wal muhsanatu min almu'minat wal muhsanatu min allazina utul kitaba min qablikum. Lafazin wannan na wal muhsanatu min almu'minat wal muhsanatu, duk wannan an yi atafin sa ne akan uhilla, kamar an ce da ka al yawma uhilla lakum at-tayyibat, sannan kuma al-yawma uhilla lakum ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, sannan aw al-yawma uhilla lakum al-muhsanatu minal mu'minat. An halatta muku al-muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai idan mutum zai tashi aure cikin mata musulmai, wacce zai aura? Zai auri ya ne ba baiwa ba. An fahimta ko? Sannan tsararra wadda ta tsare kanta ba mazinaciya ba. In ta tuba to shikenan mata ba ta wallahu alaihi.
Amma wadda take cikin yi bata tuba ba, to ba shi halatta mutum ya aure ta. Sannan idan mutum zai auri Bayahudiya ko Kirista, zai auri ƴa ne cikin Bayahudiya ko Kirista, ba baiwa ba. Sannan kuma tsararra wadda ta tsare kanta, ba mazinaciya fasika ba. Ina fata an fahimta. Don mazinaciya fasika bai halatta mutum ya aure ta. Ina fata an fahimta aya. Shine ma'anar wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna, idan har kun ba su sadakin su. Lafazin ujur jam'i ne na ajar, ajar kuma wato ɗaya ne daga cikin sunayen sadaki a cikin Alqur'ani. Muhsinina ghayra musafihina, kuna masu tsare kanku, ku masu yin auren, manufar ku yi aure shine ku katangance kanku. Ghayra musafihina, ba mazinata ba, ba fasikai ba, wala mustakhizi akhdan, ba kuna masu rikar mataye a matsayin daduro ba kawai dan ku rinka fasikanci da su. A'a, ba haka ne manufar ku ba. Manufar ku yin aure bisa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne ake kafa hujja dangane da auren matan ahlul kitab. To amma abin da ake magana akai halacci, halal ne idan mutum yayi, bai saba Allah ba, bai saba manzon Allah ba. Amma menene aula, menene mafi kyau, menene mafi dacewa? Auren mace mummuna shine mafi kyau, shine mafi dacewa. Amma idan mutum ya auri Kirista ko ya auri Bayahudiya, shin yayi haram? Ba za a ce yayi haram ba. Amma ya auri mummuna shi yafi dacewa, shine yafi zama wato ainihin aswabu, shine yafi zama daidai. Sannan ya iya waga wani mutum mai rauni ne shi ta fuskar addininsa, tun da ya tashi bai karatun addini ba, ko bai san shi ba, kuma a yanzu baya ƙoƙarin sanin shi, rayuwa yake kawai ta zamaninsa, ta duniyar shi, sai kuma ya je ya auro wata Kirista ko wata Bayahudiya wadda ita ta karantu akan addininta, ta san abin da suke, kila wakiliya ce ta cocinta ko ɗakin ibadarta. To kaga wannan yana da hatsari ka ba shi halaccin ya aure ta. Dan ɗayan biyu za a yi, ko dai ta juya shi ya zama Kirista, ko kuma duk ƴaƴan da za su haifa ta juya su su zama Kirista. Amma mutumin da yake da riko da addini, yake da ƙarfin addini, kuma ya san addininsa, shi ya aure ta, to akwai tsammanin ya iya sa ta musulunta. To amma wannan ba su da yawa cikin mutane. Wai bari ma in tambaye ku, da namiji da mace wanne ne ya fi tasiri wajen canja aƙidar ɗan uwansa? Ma'ana namiji ya fi tasirin ya canja wa matarsa aƙida, ko ita ce ta fi ƙoƙarin ta canja masa aƙida? A hakikanin gaskiya tarihi ya nuna kowanne. Tarihi ya nuna matar da ta canja wa mijinta aƙida, ta canja namiji aƙida, ta sa ya musulunta. Ga matar Abu Talha, Ummu Sulaim, ai ta sa mijinta ya musulunta. Tarihi ya nuna kuma waɗansu matan sun canja wato ainihin aƙidun mazajensu, sun sa mazajen sun zama wato ainihin ba haka ba. Wani namijin kuma ya canja aƙidar matarsa. To amma galibi ita mace, mutum yakan samu tasirin canja ta ne kafin a yi aure din. Idan dai ba musulma ba ce ba, aka zo za a yi aure din, ta iya yadda ta ce za ta musulunta. Amma bayan an riga an yi, to sai an yi da gaske. Ina fata an fahimta. To kuma galibi dai abin da yake baiwa dan adam damar canja aqidar matarsa ko canja ɗabi'arta ko halayyarta, ko da musulma ce mai hali wanda ba nagari ba, mara tarbiyya, menene abin da zai ba shi damar canja ta? Wannan gurgurdan yadda shi da kansa yake ƙoƙarin aiwatar da addini a aikace, kuma ya zanto tsayayye mai riko da addininsa. Mai riko da addini ba na nufin mai zafi, mai yawan faɗa, mai yawan zagi, ba wannan nake nufi ba. Mai riko da addini shi da wanda ya san addinin kuma yake yin sa a aikace. To wannan shine mai riko da addini, kuma ya iya gudanar da mu'amala, kuma ya iya siyasar zama da mutane, abokanansa ko yan uwansa ko makwabtansa gurgudan hali. To wannan shine ke da ikon kaga ya canza aqidar matarsa. Da haka dai abin da nake so in ce a nan gurin, kar waɗansu su ribaci cewa ya halatta auren Bayahudiya ko Kirista ya kasance sun auro matar da ta iya canza aqidar su ko kuma ta canza aqidun ƴaƴansu. Wato a madadin shi ya canza aqidar ta zama musulma, ita yanzu wato ainihin ta canja shi, wato ainihin abin nan, wato kaza ta ja zakara kenan, a madadin zakara ya ja kaza kenan. To kaga lamari ya lalace kenan, ba haka ake so. Ubangiji ta'ala ya ce a ƙarshen aya, wa man yakfur bil imani faqad habita amalu. Dukkan wanda ya kafirce bayan yayi imani, hakika aikinsa ya riga ya rushe.
Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a ranar lahira yana cikin hasararru. Me wannan aya take nufi da wa man yakfur bil imani, wanda duk ya kafirta bayan yayi imani, faqad habita amalu, aikinsa ya riga ya rushe. Wato abin da ayar ke nunawa, malamai suka ce ayar na nuna ridda tana rushe aikin da mutum yayi na gari. Mutum ne da yana cikin musulunci, ga sallah ga azumi, har ma yayi aikin haji, har ma yayi umara, yayi ayyuka na ibada masu yawa, daga baya sai ya ridda. To riddan nan ta rushe dukkan aikinsa. Ta rushe dukkan aikinsa. Dan Allah ce faqad habita amalu, aikinsa ya riga ya rushe gaba ɗaya. A bisa ga ra'ayin Imam Malik ibn Anas, inda a ce bayan ya yarda jiya yau zai dawo musulunci, to dole sai ya sake sabon aikin haji, domin raddan nan tasu ta je ta rushe aikin hajin da yayi. Yanzu da ya dawo ya shiga musulunci ya zanto sabon musulmin da bai taɓa yin aikin haji ba, saboda wa man yakfur bil imani faqad habita amalu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Amma Imam Shafi'i da sauran waɗansu malamai suka ce a'a, ridda tana rushe imani, mun yadda da wannan, lakin na zalika muqayyadun bil wafati ala al kufri, bil maut ala al kufri. Idan mutum ya ridda a yau, ayyukansa sun rushe yau din, ko kuma a'a har sai ya mutu akan haka bai dawo ba. Imam Malik ya ce daga yin riddarsa ayyukansa sun rushe, ko da ya dawo kenan sai ya sake sabon aiki. Imam Shafi'i ya ce a'a, aikin bai rushe ba, ana nan dai sabon da duk zai yi babu, amma na da bai rushe ba har sai ranar da ya mutu akan riddan nan. Da ya mutu akan riddan nan to aikin ya rushe. In ko da zai dawo musulunci to aikin sa na da yana da ajiye, za a ba shi lada akai. Imam Malik ibn Anas hujjarsa wannan aya da muka karanta, wa man yakfur bil imani faqad habita amalu ala al itlaq. Ayar ta ce faqad habita amalu. Imam Shafi'i kuwa a hujjarsa shine ayar da ke cikin suratul Baqara, wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Yace Ubangiji ta'ala ce wa man yartadid minkum an dini, cikin ku dukkan wanda ya rida ya bar addinin sa, fa yamut wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri. Kaga a nan gurin sai in ya mutu yana kafiri, to sannan ne za a ce fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. To irin waɗannan ayyukan su sun riga sun rushe. Imam Shafi'i ya ce rushewar aiki an rattaba shi ne akan mutum ya mutu bayan ya yarda ba tare da ya komo imani ba. Amma Imam Malik ko bai ƙyale ba, yana da ansar da zai bayar game da wancan aya. Yace shi ayar yadda ya fahimce ta, wa man yartadid minkum an dinihi, kaga abu ɗaya ne wannan, fa yamut wa huwa kafirun, wani sabon abu ne. Nan ya yi ridda ya koma bai koma ba mu sani ba, nan gurin kuma ya mutu yana kafiri. Da tun ya yi imani ko da tun bai imani ba mu sani ba. Kaga ababe guda biyu ne. To me ya sakamakon na farkon, me ya sakamakon na biyun? Sai ce sakamakon na biyun shine fa ulai na farkon fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, wanda mun yarda minkum an dinihi kenan. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, wannan kai mutu huwa kafirun kenan. Ya yi mana Abubakar. A hakikanin gaskiya idan ka duba dalilai da malamai suke kafa hujja da su, maganar Imam Shafi'i ta fi ƙarfi saboda maganar Imam Malik. Dan ka'ida shine hamlul mutlaq al muqayyad. Sakamako ne guda biyu da aka yi tartibin sa akan wanda ya ridda. Mun yadda ayat tana magana ne akan ridda, ba tana magana akan alwafatu al kufr ba, tana magana akan ridda ne aya. Saboda haka ne wato ainihin ya kamata mu ɗauka abu biyu ne suka haɗu tare da mutum, gashi ya yi ridda, gashi ya mutu yana kafiri. Amma ba za mu ware almautu alal kufr daban sannan ar-riddatu kuma daban yadda Imam Malik ya. Ina fata an fahimta.